Firaministan Indiya zai gana da shugabannin duniya gabanin taron G20. Gwamman rayuka sun salwanta a hare-haren ta'addanci a Mali. Birnin Hong Kong na fuskantar saukar ruwan sama da ba a taɓa gani ba a cikin shekaru 140. Firaministan Indiya Narendra Modi zai gana da shugabannin ƙasashen duniya fiye da 15 a gabanin taron ƙungiyar ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki na G20 da za a yi a birnin New Delhi. Prime Minister Modi zai gana da shugaban ƙasar Amurka Joe Biden da kuma takwarorinsa na Turkiyya da Jamus da kuma Prime Minister Birtaniya Rishi Sunak, waɗanda duk ake sa ran za su kasance a taron. A ƙarshen wannan makon ne dai shugabannin ƙungiyar ta G20 za su gana a Indiyar, inda ake ganin batutuwan sauyin yanayi za su mamaye zauren taron da suka hada da yunkurin ninka sabbin matakan amfani da makamashi mara gurɓata muhalli a duniya. Shugaba Yoweri Museveni na ƙasar Uganda ya ce tun bayan da ko kuma tun bayan fara kaddamar da kai farmaki a watan Disamban shekarar 2021, dakarun sojin ƙasar suka sanar da nasarar kashe 'yan ta'adda da ke da alaka da ƙungiyar IS su kimanin 560. A jawabinsa, shugaba Museveni ya ce an kuma kama wasu 'yan ta'adda 50 da manyan bindigogi, wato da manyan bindigogi gami da alburusai. Ko a makon nan ma jami'an 'yan sanda sun sanar da lalata ababen fashewa guda shida da 'yan tawayen Allied Democratic Forces, ADF a taƙaice, suka shirya kaiwa a wasu yankunan ƙasar. Shugaba Museveni ya kuma shawarci masu tuka motocin safa-safa da 'yan kasuwa da kuma ma'aikatan hotel da su kasance masu sanya idanu da kuma kai koman jama'a domin gudun hare-hare. Tun bayan samun dama daga makwabciyar ta Congo, ƙasar Uganda ta fara kai samami da nufin lalata maɓoyar ƙungiyar ADF tare da kashewa kuma kama mayakanta. 'Yan ta'addan ƙungiyar da ke yaƙi da aƙidun gwamnatin Uganda dai na kasancewa a cikin dazukan da ke gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, inda suke kai hare-hare zuwa ƙasashen Congo da Uganda. Rahotanni daga Mali sun yi nuni da cewa akalla mutane 64 ne aka kashe a wasu tagwayen hare-hare da aka kai sansanin soji da kuma wani jirgin ruwan fasinja a kogin River. Ana dai zargin 'yan ta'addan da kai mabambantan hare-haren ne kan wani jirgin ruwa a kusa da Timbuktu da kuma sansanin soji da ke Bamba a arewacin yankin Gawo. Hukumomi sun ce harin ya salwanta rayukan fararen hula 49 da kuma jami'an soji 15. A cewar gwamnatin ƙasar, ƙungiyar nan ta masu tsatsauran ra'ayin addini ta JNIM da ke da alaka da Alka'ida ne suka kai ko kuma suka ɗauki alhakin kai hare-haren. Tun da a watan Agustan wannan shekarar ne dai ƙungiyoyi da ke gwagwarmaya da makamai suka toshe hanyoyin birnin Timbuktu, yayin da rundunar sojin Mali ta tura da dakarunta yankin, inda suka ko kuma suke hana kai kayan abinci zuwa birnin da ke hamadar Sahara. To labaran duniyan dai na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Ƙasar Koriya ta Arewa ta ƙaddamar da wani sabon jirgin ruwa da ke tafiya a ƙarƙashin teku da ka iya ɗaukar makaman nukiliya a wani mataki na ƙara ƙarfin rundunar sojin ruwanta da kuma shirinta na makaman nukiliya. Kafar yaɗa labaran ƙasar ta ruwaito cewa a ranar Larabar da ta gabata, shugaba Kim Jong-un ya halarci taron ƙaddamar da sabon jirgin. A kuma jiya Alhamis ne shugaban ya rangadin jirgin yayin da ake shirin yin gwajin sa. An dai rawaito cewa an sanya jirgin daga cikin waɗanda ke sintiri daga yankunan Koriya da kuma Japan a lokacin da take mayar da martani. Ƙasar Koriya ta Kudu ta bayyana gwajin a matsayin abin kunya da bata amince da shi ba. Hukumomi a Hong Kong sun yi gargaɗin saukar ruwan sama mai ƙarfi da kuma iska bayan da mamakon ruwan sama ya haifar da ambaliyar ruwa da ya mamaye hanyoyi da kantuna da kuma layukan dogo. Gargaɗin na kasancewa na farko tun bayan wanda aka yi a watan Oktoban shekarar 2021. Birnin na ƙasar China ya fuskanci saukar ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da ba a taɓa gani ba a cikin shekaru 140. Masana na cewa mahaukaciyar guguwar nan ta Haikun ta haifar da saukar ruwan sama mai ƙarfi a lardin Guangdong da ke iyaka da birnin na Hong Kong. A yanzu haka dai gwamnatin ƙasar ta sanar da rufe makarantu sakamakon ɓarnar da ambaliyar ta haifar. Kana aka shawarci ma'aikata da su zauna a gida. Shugaban birnin na Hong Kong John Lee ya nuna alhininsa game da iftila'in, yana mai ba da umarni ga dukkanin masu ruwa da tsaki Da su ɗauki matakin gaggawa. Ko a makon da ya gabata ma dai kudancin ƙasar ta China ya fuskanci mahaukaciyar guguwar nan ta Sola. To labaran kenan a halin yanzu.
DW harkokin yau.
To harkokin namu na yanzu za a ji cewa gwamnatin ƙasar Malawi ta shiga cikin rudani kan batun samun bizar mayar da matan ƙasar da suka makale a ƙasar Oman. Muna tafi da rahoton nan na himma dai matasa da ke zaburar da matasa dogaro da kansu, amma kafin nan mu ɗauko tushen rahoton nan daga ranar tunatar da al'umma muhimmancin ilimi da ma kawar da jahilci. To yayin da a yau ake ranar da hukumar nan ta raya ilimi da al'adu ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNESCO ta keɓe. A ƙasashe irin su Nijar ana ganin kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu a fannin kore jahilci sakamakon matakan da hukumomin ƙasar ke ɗauka wajen yaƙi da shi daga cikin 'yan ƙasar da aka wato aka tserewa a ƙasar da aka tserewa a fannin ilimin zamani. Daga jihar Tawa wakilinmu Isuhu Mamman ya duba mana batun ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Jahilci dai wata cuta ce ta daban da ke zaman nakasa ga rayuwar bil'adama, wacce kuma ke tauye shi ga wasu daga cikin al'amuransa na yau da kullum. A nan Nijar sama da kashi 66 na al'ummar ƙasar na tattare da jahilci, ko da yake a cikin 'yan shekarun baya bayan nan an samu muhimmin ci gaba bayan da gwamnatin ƙasar ta bullo da wani shiri na musamman na yaƙi da jahilci ga waɗanda suka makar ga shiga karatu, abin da ya taimaka sosai ga samun ragowar waɗanda ba su iya rubutawa ko kuma karantawa ba, a cewar Alhassan Bubakar na SYNACEB.
Lalle Nijar an samu ci gaba inda aka samu shigar da harsuna na gida cikin wasu makarantu, tabbata ba duka ba. Wannan abin ba ƙaramin ci gaba ba ne. Makarantu wanda ake ce ma wancan cours d'adult na yaƙi da jahilci kamar yana nan ga ragewa, inda in ka bincika yanzu kamar in ba kungiyoyi masu zaman kansu ba su suka yi baiwa abin kari, ko wacce dai da yaren da irin jayi shi ne ake sakawa. Jahilci wanda muke da shi cikin ƙasar nan ya takaita mana rayuwar ma gaba ɗaya, ba jin daɗi. Amma kana gani sashe daban-daban a likita, a sashe wannan na bai da ruwa ingantacce na sha, sashe wannan na siyasa, yadda ake gudanar da siyasa, wannan in ba jahilci ba babu abin da ya gama na Ismail Isu.
Yanzu haka ana ganin jahilcin ya fiye yawa ne daga cikin rukunin mata waɗanda ba su damu ba ga neman kawar da jahilcin gare su, abin da ya jefa wasu cikin cizon yatsa irin su Madan Aisha.
Ga da dai mutane su yi akwai jahilci gare su, yanzu kuma kanunsu sun fara wayewa. Yanzu zuwa zuwa ma gaban gama in ba ka iya karanta ka iya rubuta ko da ko ba a ɗaukaka. Dole yanzu a koma yaƙi da jahilci. Mu da mun ka kila kula an ka ƙyale mu, mu yanzu ba uwayenmu sun kashi takaici, mu muna mun kashi takaici ba uwayenmu ba.
To sai dai a yayin da wasu ke ganin sun makar ga neman ilimin, wasu kuwa jajircewa ne suka yi duk da rinjayen shekaru da ya zo musu wajen kawar da jahilcin, irin su Mamman Sani Abdulsalam wanda yake aiki gidan radiyo Sarauniya bayan da ya samu kwarewa daga karatun yaƙi da jahilci da ya yi.
Abu ne da na yi shawa ga rayuwata lokacin ina ƙaramin yaro. To amma na waye gari irin wannan lokaci, lokaci ne da a nan gare mu nan Tawa a wannan lokaci kusa ana ƙyamar karatun boko. Wata aƙida ce wadda a wannan lokaci a yi fama da ita nan ƙwaran gaske.
Amma kana rubutu kuma kana karanta, shin ya ne hakan ta faru?
Wani mawaƙi ya ce ni ba ɗan boko ba ne, amma da ni da ɗan boko daidai muke. Da haka ɗin bata samu ba lokacin rayuwata ta girma sai na shiga karatu da ake kira yaƙi da jahilci. Wannan shine yasa nake amfani da abubuwan da na karanta a cikin yaƙi da jahilci na karatun Hausa. Yanzu in ba kaman ka cika zama tare da ni ko kana da wata alaƙa da ni, da wuya ka gane cewa bai yi karatu ba irin hakan ga na boko.
To sai dai duk da wannan ƙoƙarin da hukumomin ƙasar suka yi, akwai buƙatar ƙara faɗaɗa tsarin buɗe guraren karatun yaƙi da jahilci birni da ƙauye domin cimma manufa. Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa a jamhuriyar Nijar.
To ƙasar China ta sanar da aniyarta na ci gaba da aiki da gwamnatin mulkin sojin Nijar kan batun haƙo man fetur da samar da dam da zai wadata ƙasar da wutar lantarki. Dangane da hakan ne abokin aiki na Abdulrahman Hassan ya tuntuɓi ambasada Muntari Usman, tsohon jakadan Nijar a Majalisar Ɗinkin Duniya, don jin ko rungumar China sakamakon yadda hulɗa ke tangal-tangal da ECOWAS da Ƙungiyar Tarayyar Turai ba zai mai da Nijar saniyar ware ba?
Yo, ai ba hulɗa da China tana hana a yi hulɗa da wata ƙasa ne. Hulɗa da China ba ta hana mu yi hulɗa da wasu ƙasashe na duniya, kamar a da da yake muna hulɗa da China, da yake muna Ai ba mu bar ba hulɗa da wasu, muna da hulɗa da Rasha, muna da hulɗa da Amerika, muna da duk ƙasashen duniya wanda suke son su hulɗa da mu za mu yi da su, wanda ba sa so kuma ai daman dole aka ce sai hannu biyu ake cuɗa.
Kamar a yanzu abubuwa sun yi sanyi, kowa ya ja jikin shi da Nijar ɗin sakamakon yadda sojoji suka zo kan mulki. Wannan ba wani cikas ba ne ba da zai janyo akan sha'anin tattalin arziki na Nijar?
Babu ƙasar da ta janye hulɗa da Nijar banda ƙasar Faransa da ta ce ita ba ta raba da wa'annan sojoji wanda suka zo. Babu ƙasar da ta ce tarihi ta janye jakadanta a nan banda ƙasar Faransa. Kaga duka ECOWAS wanda an babatun da ake bisa ECOWAS, ai a cikin ECOWAS babu wanda ya hana jakadan shi aiki a nan.
Wato irin hulɗar da Faransa take yi da Nijar a fannin ma'adanai da sauransu, wato ita China tana iya cike gibi.
A cikin dama ba Faranshi ba ita kaɗai ba ce take sayan wannan iranin. Faranshi ita ce wadda ta fara da mu, wanda muka yi yarjejeniya. A cikin yarjejeniyar ita Faranshi tana saye, akwai Korea tana saye, akwai Spain a cikinsu, akwai banda wannan an yarjejeniya da wasu wanda aka ba wurare su ma suke nema. China an ba ta wuri inda suke neman uranium, Canada an ba ta wuri inda suke neman uranium, banda ita akwai wanda suke zuwa kamar Australia suna nema.
Kai tsohon jakadi ne na Nijar a Majalisar Ɗinkin Duniya, wani irin hanyoyi ko kuma wace irin shawara kake iya ba waɗannan sabbin shugabanni na ganin sun ƙara ƙarfafa hulɗa ta yadda za su samu hulɗa mai amfani ta ci gaban tattalin arziki da ci gaban ƙasar Nijar?
An kama hanya a yi bisa kan inda za a wani yanzu tsari ne ya kamata a yi yadda za a komo a tattalin 'yan ƙasa a yi shawara a wani irin tsari ne za a yi wanda zai maido demokrasiya da gaugawa, amma kuma wanda zai kawo kariya bisa kan masu iko in suka hau sai adalci sai wannan. Bai in aka haka nan muka shirya tsakaninmu a cikin 'yan Nijar, in muka ƙi wani tsari in sai mu hangi ƙasashen waje, kan ƙasashen Afirka, kan ƙasashen Turai da sauransu, duka dai ƙasashe wanda suke suna cikin Majalisar Ɗinkin Duniya.
To Ambasada Muntari Usman kenan, tsohon jakadan Nijar a Majalisar Ɗinkin Duniya. Yanzu kuma shirin zai nufi tarayyar Najeriya, inda shugabannin addinai na ko kuma suke neman ƙarfafa hanyoyin kare muhalli daga barazanar sauyin yanayi da kwararowar hamada da ake fuskanta. Dama dai malaman addinai, imma na Musulunci ko na Kirista, suna neman dogaro ko kuma suna neman dogaro ne kan littattafansu wajen magance matsalar asarar halittu da gandun daji. Wakilinmu na Kaduna, Ibrahima Yakubu, na ɗauke da ci gaban labarin.
A nasu ɓangaren dai malaman addinai bayyana irin hanyoyin da suke bi ne wajen fargar da al'umma irin tanadin da dukkanin addinai suka yi domin rage ɗumamar yanayi da kwararowar hamada da ke zama wata babbar barazana ga rayuwar bil'adama da tsirrai sanadiyar lalacewar muhallin. A cewar dai Alhaji Hassan Wabban Jama'a, tsohon shugaban gandun dajin Najeriya.
To in ka duba ka gani, duka waɗannan addinai guda biyu, su waɗannan tsirrai, bishiyoyi, Ubangiji ya halicce su kafin ya kawo ɗan adam. In mun je tarihin Annabi Adamu da Hawwa'u, to malamai suna yi iyakan ƙoƙarin su, mu ma muna musu allura, duk da cewa mu ma muna namu akan ƙungiyoyi, mun nuna musu muhimmancin wannan al'amari, wanda su ma suka nuna mana ai sun sani, domin addini yana nan a Alkur'ani, su ma suna yi. Ko ma lokacin yaƙi, a Alkur'ani an faɗa kada a sare bishiyoyi, musamman masu 'ya'ya, domin abinci ne.
Lamarin da ya sanya haɗaɗɗiyar ƙungiyar Kiristocin Najeriya reshen jihar Kaduna ita ma dai ta bi sahun masu janyo hankalin malaman addinai akan ƙara himmatuwa don fargar da al'umma, a cewar Reverend Caleb Maji, sakataren ƙungiyar a Kaduna.
Malaman addini amma suna da aikin yamma mai biya gargaɗi cewa dukkan abin da zai cutar da rayuwa, duk abin da zai cutar da muhalli, abin da zai cutar da dabbobi, abin da zai cutar da ma mutane gaba ɗaya, da abin da zai cutar da halittar da Allah ya yi, wannan mutum ya kamata shine zai kiyaye su, ya tsare su, ya inganta su, zama wanda za su tsare halittar da Allah ya yi domin ci gaban mu, domin lafiyar mu, domin karin lafiyar mu. Mu zama masu yin ce taimakon wurin inganta Halittun da Allah ya yi.
Ita kuwa ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam reshen jihar Kaduna jaddada buƙatar shigowar malaman addinai ne ta yi domin tabbatar da ganin cewa sun ci gaba da yin amfani da wuraren ibadu gami da fa'idar fargar da al'umma akan hatsarin sare-saren itace da sana'ar gawayi domin dai ceto bil'adama da halittu ruwa da kan tudu, a cewar Alhaji Ibrahim Kufena, sakataren haɗaɗɗiyar ƙungiyar JNI a Kaduna.
Su tashi tsaye su ilmantar da masu magoya bayan su, a yi wa'azi, a jawo hankalinsu, a jawo ayan Kur'ani da hadisai. Duk abu da za a ce an lalata shi, kaga ba abu ne mai kyau, tunda musulunci ba bai goyi bayan a watsar da abubuwa ba. Duk wani abu wanda zai kawo ko ka matsa wani, misalin ka kona wannan, ka kona wannan, wannan da asma wani ya samu, kaga duk wannan sai a jawo hankalin mutane.
Ibrahima Yakubu, sashen Hausa na DW daga Kaduna a Najeriya.
To rahotannin da yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Kada ku manta za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da kuma Instagram ko kuma ta intanet dw.com/hausa. Gaba a cikin shirin zamu je ƙasashen Malawi da kuma Morocco, amma kafin nan ga wannan saƙon.
DW ra'ayin malamai.
A Najeriya, kotu ta tabbatar da nasarar shugaba Tinubu a daidai lokacin da ya cika kwanaki 100 da karɓar iko. Shin wata rawa kotuna suka taka wajen warware dambarwar ƙorafe-ƙorafen zaɓen Najeriya? Sannan bayan tsallake wannan siraɗi, ta ƙaƙa shugaban zai tunkari matsalolin da suka dabaibaye ƙasar, musamman talauci da matsin rayuwa da kuma tattalin arziki da ya faɗa cikin wani hali. Wannan batu ne za mu tattauna a kai a shirin ra'ayin malamai na wannan mako.
To da fatan za a kasance da shirye-shiryenmu na maraicen ranakun ƙarshen mako da ma sauran shirye-shiryen sashen Hausa na DW. To har yanzu dai muna a tarayyar ta Najeriya. A jihar Kano hukumomi da malamai sun fara ɗaukan matakai kan masu afkawa mata bisa zargin su da shan jinin mutane. Ya zuwa yanzu dai hukumar 'yan sanda ta gurfanar da mutane da dama a gaban kotuna, inda ake yi wa wasu hukunci bayan yayata jita-jitar maita da shan jini. Daga Kano, wakilinmu Nasir Salisu Zango ya aiko mana da ƙarin bayani.
Mata da dama ne, musamman ma tsofaffi da jikinsu ya fara yin tamojin, suka faɗa tarkon masu yaɗa wannan jita-jita, inda ake afka musu da duka, wasu ma a ɗaure su, ana ƙoƙarin ƙone su, duk saboda kawai ana zargin wai matsafa ne ko kuma mayu masu zuke jinin mutane. Wannan labarin ƙanzon kurege dai ya yi tasiri matuƙa a wasu sassan jihar Kano, har ta kai a yanzu mata, musamman ma tsofaffi, sun fara tsorata da fita zuwa yankunan da ba nasu ba, kamar yadda Fatima Ahmad ke bayyanawa.
Gaskiyar magana ne dai ya kashe min gwiwa, don na ga wata makociyata take ce min wata kawarta ta je irin kusa da gidanta tana neman makociyar, to ɗaya gidan ba su santa ba, sai aka ce ba ta nan, sai ta kwankwasa cewar matan nan gidan ta fita ne, sai matan gidan suka dinga ihu, ga mai shan jini, ga mai shan jini. Kaga wannan abun tsoro ne, a je a naɗa maka dukan tsiya baka je baka gani ba.
Yanzu haka dai rundunar 'yan sandan jihar Kano ta fara ɗaukar tsauraran matakai domin sanya kafar wando ɗaya da masu yaɗa wannan ƙarya. SP Abdullahi Haruna Kiyawa shine kakakin rundunar 'yan sandan, ya ce sun kama mutane da dama, tuni ma wasu an kai su gidan gyaran hali.
Haka zalika wannan abubuwan da aka yi ya jawo bayan an yi wa waɗansu mutane raunuka waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, kamar a unguwar Kwana Hudu, unguwar Zango, unguwar Hotoro, Rijiyar Lemo da sauran wurare, ana yunkurin kashe su da zargin cewa wai mayu ne masu shan jinin mutane. Wannan abu dai ba gaskiya ba ne.
Masana dai na cewar irin wannan ƙarya da ake yaɗawa ba wannan karan ne farau ba, kuma ya kamata tuni ya ganta da ta Muhammad Ali Bakin Kusur masanin aljanu ne da tarihi a Kano.
An yi maganar sumbuka, ita sumbuka da aljani aka haɗa ta, ba abin da ba a yi ba, aka dinga wato zuba toka a ƙofar gida, 'yan mata a makarantun sakandare suka dinga faɗuwa suna abin nan, amma ba a gani ba, wannan ƙarya ce ta zo ta wuce. An yi maganar 'yar Madabo, 'yar Madabo kuma wata yarinya ce aka ce ana gani, don haka ta kullo da ta zo aka ganta shikenan sai ta firgita ka, ta ɗauke ka, ta kai ka bayan duniya. Duk waɗannan ilimi ya zarta a matsayin na waɗanda suka san harkokin aljanu nan, ba aljanu ba ne, manyansu da ƙananan.
Yanzu haka dai malamai ma sun shiga kafafen yaɗa labarai domin wayar da kan mutane, har ma Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, babban kwamandan Hizba a Kano, ke cewar irin waɗannan mata masu neman taimako ne waɗanda yunwa ta koro su.
Ba masu shan jini ba ne, masu jin yunwa ne. Ka san yunwan nan da ta shigo da wannan musifa takan koro mutane daga ƙauyuka su shigo birni domin neman taimako. Wani ta wuni bata ci ba, sai aga tana layi. To kuma kaga yadda ake ba da kissa ma fa shiga suke gida domin neman taimako. Saboda haka sai aka kuma zo aka fassara cewa waɗannan mutane zo suna shan jini.
Bayan wannan ma Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya yi kira ga malamai da su hau mambari su ci gaba da yin huɗuba domin wayar da kan mutane kan illar karɓar wannan ƙarya. Nasir Salisu Zango, DW Hausa, Daga Kano, Najeriya.
To yanzu kuma shirin zai nufi ƙasar Malawi, inda gwamnatin ƙasar ta shiga cikin rudani kan batun samun bizar mayar da wasu 'yan ƙasar kusan 60 mata 'yan aikatau da suka matsale a ƙasar Oman, wato a mayar da su gida, la'akari da irin azabar da suke fuskanta da ma sauran nau'ikan cin zarafi a yankin Gabas ta Tsakiya, lamarin da ya zama abin damuwa matuƙa. Abdulkarim Muhammad Abdulkarim na ɗauke da ci gaban labarin.
Kamar yadda mafi akasarin ƙasashen Afirka ke fama da mutane marasa aikin yi, haka ita ma Malawi ke ciki, lamarin da ke ingiza matasa fadawa cikin irin wannan yanayi na rungumar duk wata dama ta samun aiki da ta zo musu hannu biyu cikin fatan samun waraka daga mawuyacin halin da suke ciki tsandin. Daga cikinsu akwai Martha Firi mai shekaru 31 da aka saka yawa suna, wadda ta shafe watanni 9 tana faman aiki cikin mummunan yanayi na cin zarafi da musgunawa a Oman, bayan wata mata daga Malawi ta yaudare ta da alkawarin cewa za ta samar mata aiki mai gwaɓi, amma daga ƙarshe ta ƙare a cikin aikin bautarwa.
Ine ndimadzuka 4 o'clock, ndekuti pogona.
Ta ce tana tashi da ƙarfe 2 na dare domin fara aiki a matsayin mai aikin gida, inda take gyara gidaje 10 a kowace rana. Kuma an shaida mata cewa ita baiwa ce, ba ta da lokacin hutu.
Kagwirenso nyumba kwa bongozi yawo.
Sylvester Namiwa shine babban daraktan wata ƙungiyar fafutukar kare haƙƙin ɗan adam a ƙasar Malawi. A baya-bayan nan an jiyo shi yana shelar ƙaddamar da gidauniyar tallafi domin ƙoƙarin ganin an dawo da matan gida daga Oman, sannan kuma ya ɗora alhakin faruwar matsalar ga gwamnatin ƙasar sakamakon yadda ta gaza sarrafa kwacha miliyan 400 na ƙasar, wanda ya daidai da dalar Amurka 360,000 da aka ware wajen ceto matan.
It is even strange that some top government officials
Ya ce abin mamaki ne ganin yadda jami'an gwamnatin ƙasar suka babakere akan kuɗin Malawi kwacha miliyan 400 da aka ware domin aikin dawo da matan gida, kuma da a ce matan suna da alaƙa ta kusa da 'yan siyasa da tuna an dawo da su. Kai akwai rahoton mutuwar wasu guda shida da kuma ɓatan wasunsu. To ko sai an ƙara rasa wasu ne sannan hukumomin za su yi kura domin ceto sauran?
Expect that we should lose so much that they should act.
Ma'aikatar tsaro da harkokin cikin gida ta ƙasar, ta bakin mai magana da yawunta John Kabage, ta tabbatar da cewa tuni suka yi nisa wajen tattaunawa da takwarorinsu na Oman don warware matsalar.
Government is still engaging Omani authorities to issue.
Ya ce gwamnati na ci gaba da tuntubar hukumomin Oman domin samun sahalewarsu wajen baiwa wakilan Malawi izinin shiga ƙasar, wato biza, wanda kuma suke fatan haƙarsu za ta cimma ruwa tare da ganin an dawo da 'yan ƙasar gida Malawi.
All Malawian ladies who are under distress in Oman.
Baya ga waɗannan mata 60 da ke makala a Oman suna shan gashin kuma, tuni 'yan gwagwarmaya suka yi ikirarin cewa mata 300 ne ke makala a ƙasashen Gabas ta Tsakiya suna shan azaba iri-iri, ciki har da Qatar da kuma haɗaɗɗen Daular Larabawa.
Tare da Abdulkarim Muhammad Abdulkarim, yanzu kuma sai rahotonmu na musamman.
Himma dai matasa.
Ta bakin hauren Afirka da suka fasa tsallakawa zuwa Turai ta barauniyar hanya sun kafa wata kasuwa a birnin Rabat na Morocco da ake kiranta da kasuwar Senegal, wadda ke samar musu da kuɗaɗen shiga. A yanzu haka ma mahukunta Morocco sun ba bakin hauren da suka rikide wajen zama 'yan cirani izinin zama a ƙasar kamar yadda doka ta tanada. Mahmud Yaya Azare na ɗauke da ƙarin bayani daga birnin Alƙahirar ƙasar Masar.
Kasuwar da ake wa lakabi da kasuwar Senegal, da a yanzu ta zama ɗaya daga cikin manyan kasuwanni a birnin Rabat na ƙasar ta Maroko. Mahukunta a ƙasar ta Maroko sun ɗauki matakan ƙara inganta ta bayan da ta zama muhimmiyar gurin ziyara ga 'yan yawon buɗe ido da ke sha'awar ganin kayayyaki da al'adun ƙasashen Afirka. Muhammad da ya buɗe ƙaramin shago tun shekaru 5 ɗin da suka gabata, shagon kuma da a yanzu ya bunƙasa har ya zama 'yar ƙaramar kasuwar cefane, wato supermarket, ya bayyana yadda kasuwanci ke gudana a wannan kasuwar.
Moi, je m'appelle Mohamed Seck, je suis sénégalais, je suis commerçant.
Ya ce ni Muhammad ɗan asalin ƙasar Senegal ne, ina kuma sayar da kayayyakin da ake siyarwa a galibin kasuwannin Afirka. Na fara wannan kasuwancin na wani daga 'yar ƙaramar tireda tun shekaru kusan 5 ɗin da suka gabata. Albarkacin ribar da nake samu a wannan kasuwar, na yi aure, na gina gida, na kuma mallaki mota. Kan banda kuɗin da nake